Damuwa ta kashi na 70. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mara asali ba za ta taɓa zama surukata ba, lokaci nake jira ɗana ya sake ta tafi can wurin danginta a gidan marayu. Hajiya, kina nufin wannan managarciyar yarinyar ba ta da asali shine dalilin da yasa aka liƙa Sa'ad aurenta? Ban jira jin amsar Momi ba, na shige ɗakin su Murjana domin na hasko shiryayye ne zantuka don a tozarta na idanun su Bintu wanda ba san komai ba game da asali na ba. Ina jiyo tambayoyinsu na kasa amsawa, ganin ba Fanta a ɗakin sai na dawo falon a hanzarce, sai dai na makaro domin Fanta ce tsaye gaban su Momi tana wanke su da ruwan kalami. Hannunta da ja muka koma ɗaki, na buɗe baki sai kuka ya kubce min. Na kife a jikinta ina ta rerawa. It's okay Dija. Kanta ta yi mawa ba kowa ba. No Fanta. Uwa take ga Sa'ad, kada ki sake ambatar kalmar nan gare ta. To tantabara sarkin aure. Sai na sake tunda bata san darajar kanta ba, sai tarin son zuciya. Kuma wallahi sai Abba ya ji saura kuma ki ce min kada in faɗa. Rasa abin cewa ne sai na kalli Biba wacce na karanto ɓacin rai a fuskanta. Kafin yi magana ta ɗaga min yatsa tare da ɗorawa a saman lips nata alamun in yi shiru. Komawa bakin gado ne na zauna, raina a dagule, ina jin fitar su ban motsa ba. Zuwa can aman sautin murya Abba ya shigo kunnuwana. Sai na fice a guje don har cikin raina bana maraba da ɓacin ran Momi akan ta taɓa ni. Gaban shi na zube ina cewa, Abba, ita ɗin uwa ce, kada a yi mata haka. Isa ne ya kai ta matsayin, don Allah idan domin taɓa nasaba ta ne ya janyo yin fushin nan, na yafe, magana ta wuce har abada. Kalli ki gani Rashida, kin wulaƙanta ta, ita ta zo ta kare martabarki domin kada na tozarta ki gaban 'ya'yanki. To wannan ya zama miki ishara na gyaran zuciyarki zuwa mai kyawu. Sannan wallahi kin ji na rantse ba dan ta isa ba, ba dan ta iso ba, da sai kin fice min a gida. Duk ranar da kika yi hankali sai ki dawo, amma ko yanzu duk ranar da labari ya sake zuwa min na kin tozarta ta, na rantse da sarkin mulkin Ubangiji. Na rantse da sarkin mulkin Ubangiji sai na hukunta ki hukunci na ban mamaki. Kin ga wannan yarinyar haske ce ga kowa, domin daga ranar da na soma magana aurenta da Sa'ad nasara ke samu na har zuwa yau ɗin nan da na samu saƙon kayana na miliyoyin kuɗaɗe da aka riƙe a bakin teku tsawon watanni 10. An sake su, yanzu haka Muhsin na can zai taho da su. Don haka nake sake gargaɗin ki akan taɓa ta. Idan kuma kin ce wasa nake yi, to ga fili nan ga mai doki. Rashida, kin ga wannan yarinya in Allah ya so sai ta zame miki abin alfahari. A ƙarshe ki sanarwa da Munaya da Jalila an jima za su yi baki. Auren su ƙarshen watan nan. Dan tare da na yar uwarsu Murjana zan haɗa, na gaji da kawo min rahoton an gansu a club da hotel suna tumbele cikin maye. Kuma ki gargaɗe su duk suka wulaƙanta bakin na rantse shelansu zan yi a masallaci ne sadaka da su ga koma waye. Wannan kam sharri ake yi musu Alhaji, kawai dan a haɗa ka da su ne aka ce suna shaye-shaye, amma kowa ya san waye ɗan shaye-shaye a gidan nan. Shikenan ki cigaba da aibata jininki a bainar jama'a Rashida, tunda har kwanar gobe kin kasa yin hankali balle ki fahimce shi. Ina ganin sai kin soma tara jikoki sannan hankali da ya kamata ki yi zai shigo kanki. Ina gama ambata haka ya dafa kaina ya ce, Allah ya miki albarka, lamarin ya zamo sirri ɗiyata. Daga kaina ne sama tare da amsawa da amin. Ya haife ni yana ci gaba da faɗa. Fanta ta kama ni ta miƙe ta dubi Momi ta ce, insha Allah sai kin raini mara asali da hannunki, ba dai Dija kike son ganin ɓacin ranta ba, to ɓacin rai na nan tafi cikin zuri'arki. Momi, dan 'ya'yan gold ɗin nan na dab da kwaso miki abin kunya, kin ga ƙazafin da kika yi Dija ya sauka akan ki kenan. Wani ashe ta lailayo ta dankarawa Fanta wanda da jin sa ka san a fusace take. Momi kenan, uwar tarbiyya kenan, ke zaki tafi karar ba magujiya, to Allah ya shirya. Wanda hankali yayi wa zuwan dare. Kan Fanta ta na shiga tsakani, ai kam ta zabga min mari wanda sai da na ga taurari. Na durƙushe ina ambaton sunan Allah. Fanta ta kamo ni a gigice, su Biba suka rufu a kaina, hakan ya sake tunzura Momi. Ta buɗe murya cikin tsananin fushi ta ce, an kira ta mara asalin ko tana da shi ne a nuna min. Kai Momi, Abba bai nisa ba, kada ki janyo hukuncin sai hau kanki cikin daren nan. Ƙarshen wata mu sha shagalin biki ba biki. Wani zabura ta kuma yi ta yi kan Fanta, su Biba suka tare ta cikin gargaɗi. Baya ta koma ta soma zagin su da su fita mata a gida. Ƙawarta ce ta fito daga bedroom ɗinta don tunda ta ji sakowar Abba ta ɓoye. Hajiya Rashida, baki da gaskiya, amma ni ba haka kika sanar min ba, cewa kika yi sadaka aka bashi ita bayan ta gama yawon gantal har tana daɗa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ambata da ƙarfi tare da miƙewa na isa gaban Momi na kamo hannayenta. Na matse gam na ce, ban taɓa fasikanci ba Momi, kuma nasaba ta zanen kaddara ta ce ya zo a haka, amma kasafin da kika yi ba zan yafe miki ba har sai kin gane gaskiya kin wanke na idanun jama'a da kika aibata ni. Na sake ta na dubu su Biba na ce, kuma kwana lafiya, kada ku damu, zan yi muku bayanin komai idan mun haɗu a online.
Domin na san kuna cikin duhu, musamman Biba da ta san wani yanki na labari na. No aminiyata, a bar maimaita zancen su ɗin. Su ɗin ba bakin zafi ba ne ba. Haka ma na tabbata sun fahimci komai. In Allah ya so ababen adanki za su bayyana, magulmata sai su sha kunya. Kai ƙarshen magana cikin sauke momi mugun kallo wacce na hango sanyi da jikinta. Ni kam haushi take bani matuƙa. A tare muka fito, su Safina na ta bani haƙuri, sai da na ga ficewar su gate sannan na juya zuwa sashi na. Ina shiga falo kiran Kawu Habibu ya shigo. Na ɗauka cikin saita natsuwata. Sauda ce ashe ta kira ni da wayar shi. Zama ne a kujera ina sauraron iya shegenta ba tare na tofa kalma ba. Illa murmushi da nake ta dokawa. Ganin ba zan yi magana ba sai ta datse kiran tana dariya mai cike da tsokana. Gyara zama ne dan zantukan Sauda sun taimaka ainihin wurin wanke min damuwar da momi ta jagoranci jefa ni ciki. Kaudi ya mai da Sauda mara kunya irin shi tare da surutu. Hakan shine alamun cikar ƙauna, gimbiya. Ni ma sun zan maida ki iri na a komi. Gyara zama ne ina kallon cikin idanun shi, ya karaso da sauri. Ya shafi fuska na kafin ya furta kalmar. Na riga shi cewa, na amince Saraki, ka shirya mana tafiya Lagos a cikin satin nan. Idan muka dawo sai ka koma bakin aikinka. Bai tanka ba sai shafa fuska na yake yana sauke ajiyar zuciya. Ni ma ban sake magana ba illa na matsa na sauke kaina a shoulder na shi. Mun jima a haka sannan na jiyo muryar shi. Khadijatu, mummy ce ta mare ki ko? Ban amsa ba saboda ban iya ƙarya ba, sannan ba zan tona ba domin Abba ya ce ya zama sirri. Na tabbata bai so Sa'ad ya sani ne. Ban san har sai yaushe zan yi alfahari da zamowa momi a matsayin mahaifiyata ba. Ba zan gaji da ambatar ban yi dacen uwa ba. Tabbas da ana sake uwa da na sake nawa. Daga mara hali zuwa managarciyar uwa irin mama. Rufe masa baki ne hawaye na zubo min domin kalamansa sun karya min zuciya. Ture hannunsa na yi ya ci gaba da cewa, ni da Murjana Allah ne ya nufin fitar da mu cikin bakar tukunya, amma Jalila photocopy na momi ce. Sai kuma ta ɗauko Munaya wacce tafi yar na gada iyawa. Khadijatu, wannan sirri na ne, ban taɓa sanar da kowa ba sai ki a yau, saboda yadda don Allah ki riƙe min sirrin nan. Saraki, ni da kai mun kammala zama abu ɗaya. Sirrinka sirri na ne kamar yadda nawa naka ne. Na gode, gimbiya. Matse hannun shi ne ya murmusa tare da matsayin da hannun kujera. Na saki ƙara ya janye jikin shi ya soma magana cike da damuwa. Khadijatu, ban taɓa kama momi na taɓa kama momi na sau biyu tana son kashe yayan Muhsin. Kisa, Saraki? Eh, shi fa, dan ta zuba masa guba a abinci ta ce in kai masa ɗakin shi, ni kuma sai ban gamsu ba domin na hango tana barbaɗa wani abu a ciki. Sai na laɓe, sai da ta gama na fito tamkar ban ga komai ba. Sai kawai na nufi inda kare yake na juye masa ya soma ci. Sadda ya gama ya zube bakinsa na fitar da kumfa, ba jimawa ya zama mushe. Na shiga ruɗani, na koma na sanar da momi, ta rufe ni da faɗa akan me yasa na kai wa kare. Ita Muhsin ta ce in kai mawa. Sannan ta tursasa ni ɓoye lamarin. Tun daga lokacin na sake damuwa da lamarin yaya, na saka momi ido akan duk abin da za ta bawa shi. Na biyu, Jina tana maganar don har ta zuba a zoɓo sha kawai zai yi, dan ta kai ɗakinsa ta saka a fridge. Na tafi na cire na zubar ba tare da kowa ya sani ba. Sai ni da ita, domin a ranar na so ma zame mata taurare, domin ba zan manta ba a ranar ne mata wasu maganganu masu tsauri da bai dace ɗa mai albarka ya ambata wa mahaifiyar shi ba. Khadijatu, ba zan ɓoye miki ba, tun daga lokacin momi ta kasa gane kaina. Na zama mai buɗaɗɗen hali gare ta da wasu mutanen. Amma ban da Abba da yaya. Ina sanar da ki wannan labarin ne domin ki san ina da tabbacin momi ce ta mare ki, ba za ki sanar min ba ne saboda cikin Hafsat ko Murjana wani ya baki labarin idan na ji zan iya yi mata ba daidai ba. Ko ba haka ba ne ba? Ban amsa ba sai kallon shi nake ina nazarin mugun halin momi da nake ganin ya zarce na maman Anas, wato Hinde. Na fasa tafiya Lagos, Khadijatu, dama dan mu shakata ne, yanzu aiki zan koma, karatun ma na fasa yi, wanda na samu alhamdulillah. Dama saboda in samu kusanci da ke ne, to na same ki ma baki ɗaya. Saraki, ka dage da yawan momi addu'a Allah ya gane da ita gaskiya. Sannan ba hujja ba ne ka riƙa mata magana cikin rashin da'a. Allah zai hukunta ka ba tare da duba hujjarka ba. Don Allah Saraki, ka gyara mu'amalanka da ita. Ita fa uwa ce da ta sha wahalar renon cikinka, azaban naƙuda tare da wahalar reno har zuwa sanda ka mallaki hankalin kanka. Shin ba za ka duba waɗannan abubuwan ka zama mai kyautatawa gare ta ba? Bai tanka min ba illa ya rungume da ya zuwa can ya ce, ki haƙuri gimbiya, na yi miki alƙawarin komai, na miki alƙawarin momi ba ta ƙara taɓa lafiyar jikinki. Ko ba kamar yadda na sanar miki ke ce damuwata, to na sake ambata yanzu ma Diji, ke ce damuwata. Kasa cewa komai na ya miƙe wuce na biyu bayan shi ya saurin kulle ƙofar tare da murzaki. Tsaye ne raina a ɓace domin na tabbata Zai yi abin da zai kuma dagula mu'amalar mu da Momi ce. Ga Abba zai ɗauka ban ji maganar shi ba. Sai na ji na sake shiga damuwa. Wai Hafsat na kira tana ɗauka, na tabbatar ba ta gida saboda jin hayaniya tamkar tana wurin biki. Kashewa ne na kira na Murjana, shi kuma a kashe. Da gudu na shige ɗakinsa na ɗauki wayar cikin sa'a na ci karo da namba Abba. A farko danna masa kira ne, sai na ji Sa'ad ya ɗauka. Khadijatu, masallaci za mu je da Abba. Please Sa'ad, kada ka ce wa Momi komi. Kaga Abba ya ce sirri ne kuma ban tona ba, kai ne ka haskoto, don Allah ya zama baka gidi datse kiran. Murmushi ne na shige ɗaki na don gabatar da sallar isha'i. Ina idarwa na kira mamana, mun jima muna hira har da baban mun gaisa inda ya ta sanya min albarka. A ƙarshe na lalace wurin hira da Hajiya Karama, sai gwaranci take min ina dariya. Sa'ad bai dawo ba sai misalin ƙarfe 10:30, lokacin ina kwance a falo. Barci na fuskana, na je buɗe ƙofa. Tashi zaune na ina murza idanu, ya iso gabana ya sunkuya. Na biyo shi muka zauna saman kafet tare da zuba wa juna idanu. Hura min iskar bakin sa na lumshe nawa, ya rungume ni yana sunsuna sassan jikina. Tun muna zaune har muka koma kwanta. Na ɗora kaina saman ƙirjinsa na ja gemun sa ya sanya dariya yana cewa, da alamu kina son gemun nan. No, tsufa suke saka mutum, gara ma wannan. Na shafo sajensa. To gobe zan rage kamar yadda kike so. Kamar kayan ka Saraki, kai da zaka zama shehun malamin addini. Na fasa na ce Gimbiya. Baka isa ba ai kam, dama ɗazun jin ka na yi. Don haka sai ka zama shahararren malami. Na tabbata Momi za ta alfahari da haka. Gimbiya na kin damu da farin cikin Momi, ita kuwa duk abin da zai saka ki cikin damuwa shi take maraba da shi, domin Abba ya bani kaɗan daga cikin abin da ya faru. Kuma har gida zan taka ne wa Hajiya Gambo iyaka da gidan nan tunda ba ta da gado a ciki. Kada ka raba Momi da aminanta Saraki. Baki ji wani labarin daɗi ba. Munaya ta sha ta ƙoshi, samari sun mata fyaɗe. Ya san da topic ɗin. Wani yar na ji tare da tausaya mata. Abin da ya tsayar da ni kenan Abba ya matsa sai da muka je station. Yanzu dai an kama samari su biyu, suna wurin 'yan sanda, kuma ba zan sake zuwa ba. Sannan idan gari ya waye sai na sumar da Jalila tunda tare suka je yawon ta zubar din. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu bai daɗi ba Saraki. Ai kam ya daɗe domin sun tabbatar wa mamansu su ne 'yan shaye-shaye ba ni ba da take wa kallon ɗan ƙwaya. Kuma ina addu'a Allah ya sa su ci gaba da ɗauko mata magana tunda ta ce yara ne ba su gama balaga ba. Aure takura su zai yi. A'a Saraki, ka daina ambata haka, gobe zan shiga duba ta. Tana asibiti. Dalilin gane lamarin su Hafsat ne suka ga motar ta a gefen hanya da za su dawo daga gidan Hajiya Umma mahaifiyar Dr. Jalal. Shine suka duba suka ganta a sume, suka kira Abba muka isa asibiti. Shine aka kira Jalila ta take sanar mana da abin da ta sani tare da ambatar waɗanda ta ga sun fita tare da su, kuma ta ce ga su nan tare a club, ga su nan tare a club. Shine Abba ya ce na tafi da police su kama su. Iko Allah, amma su Jalila sun ɓata wayansu. Ina ma kika sani, sai kin ji ita ma an kai ta asibitin. A'a Saraki, ka yi haƙuri. Kin san wallahi kenan sai na zane ta har ta yi jinya. Shiru muka yi, na miƙe da ni zaune ce. Akwai magana da kika so sanar da ni ko yin tambayar da zaki min, na yi ta dakon jinsa har na gaji ban ji kin yi zancen ba. Shiru na ina nazarin ta inda zan soma ba tare da yayi fushi ba. Ina sauraron ki Gimbiya Dija, maman mama. Murmushi ne tare da kamo hannayen shi na riƙe gam na soma magana a hankali. Saraki, me gaskiyar arzikinka, kuma da gaske kana shaye-shaye? Sannan me dalilin ka na harkar kayan maye? Shiru yana kallo na tamkar ba zai magana ba, sai kuma na jiyo muryar shi a natse yana amsa min. Ina aiki da kamfanin Abba a matsayin CEO, yanzu haka mataimaki na ke gudanar da komai wanda ya zamo yaya ga amini na Dr. Jalal. To ina samun kuɗi sosai, haka ina wasu harkan da ke shigo min da kuɗaɗe sosai. Ina da hannayen jari a kamfanoni kusan shida, sannan ina da manyan motoci da nake samun kuɗi da su. Ban taɓa shan komai ba, amma na yi harkan safarar kayan maye wanda shine silar arziki na, domin kusan da riban da nake samu na mallaki mafi akasarin kadarori na. Dalili na na shiga harkan safarar kayan maye saboda in yi arziki na kaina ba tare da na jira an bani ba. Kuma tunda na samu cikar burina na bar harkar kusan shekaru 4 kenan muka yi hannun riga da safarar koken. Kin ji amsoshin ki Gimbiya, da fatan kin gamsu. Numfashi na sauke, amma sai na ji kamar da wani abu da bai sanar da ni ba, sai na motsa yatsunsa suka ba da sauti. Ya kalle ni, na lumshe idanu tare da motsa lips ɗina na ce, na gamsu, amma zan so sanin wanda ya zamo uban gidanka a harkar. Firgici na hango a cikin idanun shi, sai na sake tabbatarwa da maganar da yake ɓoye mu. Saraki, mun zama ɗaya, kada ka damu, Khadija na tare da kai. Ba ta taɓa rabuwa da kai.
Ruwa da iska tana manna a jikinka, domin ita ma da ƙaunarka ta rayu. Domin yadda a ganin farko ka afka cikin begenta, ita ma hakan ya kasance gare ta. Sai dai alaƙar ya ɓoye ne a cikin ruhinta har sai da wannan hasken ya bayyana, sannan ta gano ashe kai ne muradin ruhinta. Wani runguma ya miki yana sauke ajiyar zuciya kamar wanda ya fito a filin dambe. Khadijatu, Uncle Zubair ne ya haska min hanyar. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a.